Me za mu iya yi a Yobe, insha Allah. Kuma muna kan yi, kuma muna tabbatar al'umman matasan Yobe, insha Allah.
Sunana Mubarak Fresh Boy, zan iya sanin sunanka?
Sunana Hussein Madaki, Twins Madaki.
Eh, Hussein Madaki, za mu ma tambaya ne.
Insha Allah, ina ji.
Eh, a wannan tafiya na matasa, wani kalan ci gaba kake kallo za ku kawo al'umma?
Insha Allah akwai ci gaba da yawa. Muna so mu kawo a canza old system a dawo new system. In ka duba za ga yawanci zaɓen kamar Yobe, in ka duba za ga ana zaɓen naɗin sarauta ne. So muna so mu canza wannan old system a dawo new system. Muna so matasa su karɓi gwamnati. Mu ga tunda sun yi shekaru da dama, kusan shekara 30 da wani abu, an gagara mana komi. Muna so mu ga mu ma matasa me za mu iya yi a Yobe, insha Allah. Kuma muna kan yi, kuma muna tabbatar al'umman matasan Yobe, insha Allah wannan karan za mu kawo canji a jihar Yobe.
Eh, amma wani kalan ci gaba za ku kawo wa matasa shine muke.
Eh, kaman ka duba za ga kaman matasa ba aikin yi a Yobe. Na farko ba aikin yi. Na biyu za ga an yi ilimin education ya riga ya rushe. Na uku muna so matasa a samu su zama masu dogaro da kai. Ci gaba na farko, kaga kamar in ka duba yanzu budget da aka cire kusan billions wani abu za a yi flyover. Kaga da matashi ne, akwai gwamnatin matasa ne, za su ga tunanin cewa muna matsalar education. In aka ɗau ɗaya daga cikin wannan kuɗin, kashi 1 daga cikin kashi 100 aka bunƙasa education, ko biliyan 1 aka ɗauka, za ga gaskiya za a samu ci gaba sosai. In ka duba za ga Jiji Potiskum ana kan cire kuɗi za a yi flyover, za ga Jiji Potiskum gini yana faɗuwa kan yara. Kaga ya kamata a tsaya a duba wannan, ba wai a tsaya a flyover. Akwai abubuwa masu muhimmanci da ya flyover, amma kaga har yanzu ba a yi ba. To ina ga da gwamnatin matasa ne, ba dama yanzu ga mu matasa, ba dama ka je ka samu gwamnati kai tsaye ka ce musu kaza. Amma in gwamnatin matasa ne ya kai, kana da dama ka je ka ce matashi ne, zaka shiga kai tsaye ka gaya mana.
Eh, amma yanzu kana ga su matasan Yoban, abin da ya ja musu wannan abin ba rashin isar da sako bane kalan ta kafafen sada zumunta har gwamna ya sani? Me bi ma gwamna bai sani ba.
Eh, gaskiya ana isarwa. Gaskiya in na ce ma ba a isarwa mun yi ƙarya, saboda in ka duba za ga ana yi, ko kuma in ka yi ka kama suna za ga matasan makon tsoro. Gaskiya in ana isar da sako, in ka isar da sako ta hanya barazana ko wani abu, sai ga kana barazana, ko ai barazana iyayenka, ko ai barazana a aikin da kake, ko kana aikin gwamnati, ko iyayenka dai, ko ka fara ma dole a don ƙofar da kai. Gaskiya abin da yake kawo aikin gwamnati.
To mun gode da wannan tattaunawa da muka yi.